Kwastoma muke nema a harkan kasuwancinmu, sai ga mutum ya je an masa wani bokanci da tsafi a jikin silifas, ya zo ya soka a jikin shagonsa, wani a jikin kafin rago. Wani zai ce to ta ina a Sadiq ya san wannan? Ai shi damun ilimi kenan, bincike za ka yi. Mu yasin mai manjagara ma duk mun san shi ai. Akwai yasin mai manjagara, akwai mai barkono, an gane ko, akwai na attarugu, duk ka karanta ka san sharrin su ba don ka aikata su ba. Mu da muka gaya maka akwai tasbihin boka na ƙarya ma. Yawanci aikin boka ƙarya ne, na Allah ne gaskiya, kuma zuwa gare shi. Akwai carbin da na ce muku boka yake da attarugu, in ya zo ya sai ya baje maka shi. Carbin akalla ƙwaya ƙwaya a jiki ya kai guda 500, ya kai daga nan zuwa kofan can carbin. Kaga da ka zo ga carbin ma saboda baka da imani sai ka ji ka razana. Haka ne? Sai ce canki ɗaya, me kake so? A wallahi akwai wata yarinya ne tana bani wahala. Koma zuwa ga Allah, in mace ne take baka wahala, kai baka da addu'ar da zaka yi ta soka? Akwai ai. Baran fa giya muku ba. Yawa. Wallahi akwai. Za ta soka ba ya kaje gidan boka ba. Yawa. Aiki kake nema kana so ka samu mai muhimmanci, ba sai ka je gidan boka ka ba da ne ba, wallahi akwai addu'ar da zaka na yi Allah zai baka aiki mai kyau. Muna gane da kyau? To kana zuwa wajen boka sai ce canki ɗaya, in ka canka sai ya riƙe daidai inda ka canka din can, in kamar nan ne sai ka ga ya faro daga nan yana Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shaidan, Allahu. Allah na ce maka. Ai bokayen nan in renin hankali ne. Ka ji ana ta Allahu, Muhammadu, Jibrilu, Shaidan, sai ka ji ayin wani kulumboton da kai ma kanka baka san me shi ma boka bai san me zai faɗa ba. Ana isowa kan wannan inda ka riƙe dan ya iso akan Jibrilu, ba daga Allahu sai Jibrilu ba, sai ya ce eh gaskiya abun naka na akwai nasara, amma fa gaskiya sai an kada kattin shanaye guda uku, an gane ko, da ja da fararen raguna guda 10 da awaki guda 20, an gane ko. Sannan kuma ana so ka kawo maɗacin kada, abun da yake ɗiga ya narkar da abun, amma na kada, ta yana za ka samu shi? To anan za a fara ruɗa ka. Sannan ana so ka samu makahon soro. Ai yan iska mutane ne, ta yana za ka samu makahon soro? A to gaskiya boka fa baran iya samun makahon soro ba. Sai ka ji ya juya, yawa duna kana kusa? A can ɗakin dama akwai mai magana, akwai su ga eh ina nan. Kai kuma da ke jaki ne ka yadda, wa aljani ne ya ansa, wani ne a can da sifika fa. Allah sarki, ga Allah wanda ko a yaushe ka kira shi yana ansawa. Ud'uni astajib lakum innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Ka roki Allah ka koma zuwa gare shi. To ga wani ya ce bari ya samo makahon soro ba, za mu iya boka. Baka san fa speaker bane da mu yanzu, ai ba wanda yake ganin abin da ke cikin lungun can ko? To speaker ne a wajen. Ai akwai decoration da za a nan wanda za a saka speaker kuma ba za ka gane su ba. To yanzu a nawa za ku samu masa makahon sauro? Eh zai biya biliyan 1. Kai kuma jaki ne kana tsaye. A boka ba damuwa. Yanzu da Allah ka zo neman buɗi ne na kasuwanci, ka ɗauki biliyan 1 ka bayar. Dalan ana neman baho ba kai za a fara kawo ba? Biliyan 1 nan ba ta ishe ka kasuwanci ba? Ta ishe ka. Sake kowa ka koma zuwa ga Allah. Mun gane ko? Allah ne kaɗai zai iya fidda kai a duk abin da kake ciki. Kar ka yadda wani ya zo ruɗe ka ce maka I'm sorry to say, duniyar nan fa makaranta ce. Bari in ƙara gaya muku wani abu da ya shafi harkar social media. Son banzan mu yake jefa mu zuwa ga halaka.